Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.
A matsayinmu na jami'an gwamnati, a matsayinku na 'yan kasuwa. Kuma duka a ƙarshe wanda yake wahala shine dai talaka. Yau mun wayi gari a jihar Kano farashin kayan masarufi ya kai peak, ya kai yanda talaka ma ya riga ya haƙura. Shinkafa a jihar Kano, shinkafa ta Hausa, kwano 3,250. Kwano na shinkafa a jihar Kano 3,250. Allah ya kiyaye, ba mu san a yau ba, amma a jiya dai 3,000 ne da 250. Buhun shinkafa 'yar Hausa, buhu 'yar Hausa 62,000, wacce aka shigo da ita 75,000, 75,000. Ya ilahi. Masara da muke jin kowane gida talaka zai samu ya ci, kwananta 1,500, buhu 58,000 masara. Haka gero shi ma na rubuta buhu ɗaya 56,000, kwano 1,400. A tagalan na mai da za ka je, in ma wake da shinkafar za ka yi, man da za ka zuba da yajin da za ka zuba, galan 4,400. Shin ina talaka zai sa kansa? Shin ina ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin kamfani wanda ake biya 10,000, 15,000, 20,000, shin ina zai sa kansa? Amma muna nan a zaune kamar abubuwan nan ba su shafi kowa ba. Dole sai mun tashi, wallahi dole sai mun tashi, mun taimaki talaka, mun taimaki kawunan. Dole ne mu fito da hanyoyi, kuma hanyoyin da za mu fito mu taimaki talaka suna hannunku, suna hannun 'yan kasuwa. Mu aikinmu mu tabbatar mun ba ku abin da ake ce ma enabling environment, yanayi mai kyau yadda za ku iya gudanar da kasuwancinku yadda ya kamata, yadda yake za a sa farashi musamman a kayan masarufi wanda talaka zai iya, wanda kuma ɗan kasuwa zai samu riba gwargwadon abin da zai samu domin ya ƙara juya wannan kuɗi ya koma shi ma ya siyo, ko kuma ya je gona shi ma ya noma ya fito da shi, talaka ya amfana. Ɗaya daga cikin abin da ya janyo mana wannan matsala shine dogara da shigo da kayayyaki. Ba mu mu dinga yi ba kamar yadda aka saba a baya. Dole a jihar Kano mu tsaya mu ga yadda za mu farfaɗo da kamfanoninmu Musamman masu sarrafa kayan masarufi da kayan sawa da kuma sauran kayayyaki na amfanin al'umma yau da kullum. Ina so na kira gare ku baki ɗaya, kamar yadda na faɗa, wahalhalun da suka bujiro, mun san abubuwa da yawa da suka dame ku, amma wannan majalisi, abin da muke so mu a gwamnatance, musamman iyayenmu mu 'yan kasuwa, shine ku ba da shawara. Shin ya za a yi a jihar Kano farashin kayan masarufi ya sauko ta yadda yake talaka zai amfana? Shin ya za a yi gwamnati ta shigo ta yadda za mu farfado da kamfanoni na sarrafa waɗannan kayayyaki da muke da su? Shin yaya za a yi a samu daidaituwa tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa? Gwamnati dai dole ayyuka da za ta yi na alheri sai da kuɗaɗen shiga. Saboda haka ya zama dole, doka ce ta duniya baki ɗaya, dole kowa ya yi aikinsa yadda ya kamata. Dole kowane ɗan kasuwa ya biya haƙƙin da ake binsa na haraji. A kuma dole haƙƙin gwamnati ne ta samar da kayayyakin da ya kamata yadda yake 'yan kasuwa za su samu walwala na gudanar da kasuwancinsu. Saboda haka kuɗaɗen shiga, musamman a manya-manyan kasuwanninmu, Sabon Gari, Kantin Kwari, Singa, Ƙofar Wambai, Dawanau, Ƙofar Ruwa, Kasuwar Kurmi da sauran manya-manyan kasuwanni, yaya za mu samu fahimtar juna da ku ta yadda cikin sauƙi, cikin mutunci, cikin girmama juna za a dinga ba da haƙƙin gwamnati a wajajen kuɗaɗen shiga? Shin yaya za mu yi mu toshe hanyoyi na sace waɗannan kuɗaɗen shiga da bayin Allah suke bayarwa? Masu kantuna ƙanana, masu kantuna manya, masu jera kayansu ma a bakin titi, in dai ana karɓar haraji, to ya kamata a samu wata hanya ta tsoron Allah wacce abin da ya bayar shi za a je a sa asusun gwamnati. Ba ka ba da kaso 100 a je a sa wa gwamnati kaso 10 ko 20, kaso 80 ko 90 ya shiga aljihun wani ko wasu 'yan tsiraru ba. Muna fata wannan ma za a tattauna a samu hanyoyin da ya kamata a samu. Haka muna sane da irin musguna wa 'yan kasuwa, musamman matsakaita da ƙanana, wanda wasu jami'ai suke yi. So muke su shugabannin kasuwannin nan da muke da su, waɗanda na faɗa, MDs, MDs, DMDs, DMDs, duk da har yanzu dai ina jira a bani sunan DMDs kamar yadda muka yi alkawari. Ina jira iyayen wannan guri su bamu waɗanda za mu saka mu cike gurbin mataimakan shugabanni na kasuwanni. Abin da nake so a nan shine a samu kwamiti kwatankwacin na dattijawan jihar Kano, amma wannan kwamiti ya zamanto na kasuwanci ne, na 'yan kasuwa ne zunzurutunsu.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.